Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka. Ni dai sunana Khadija. Na rubuta wannan labarin soyayya ta ne tsakanina da saurayina Ismail, wanda har ta kai mu ga aure. A ƙarshe kuma ƙaddara ta raba mu ba don komai ba sai don jan hankalin 'yan uwana mata akan mu rage fifita soyayya da muke wa namiji ko don mu tsira da mutuncinmu. Kuma sannan don Allah maza a daina auren jari, a dinga yin aure fi sabilillahi, a dinga yin aure saboda Allah. Haka manzon Allah ya ce mana. Da farko dai mun kasance a unguwa ɗaya, amma babu wanda ya san juna. Sakamakon ɗan uwana da yake abokin yayansa sai yake ce masa ya kamata ya nemi aurena, ba don komai ba sai don ɗabi'ata. Ya yi masa sha'awar ya zo ya aure ni. A lokacin ina matakin karatu na farko a jami'a. To kasancewar gidanmu ba a tsayawa da saurayi kai tsaye ba tare da sanin iyayenmu ba, sai muka haɗu da shi a gidan yayar mahaifiyata. Saboda ni ban san shi ba kuma ina so na san shi waye. To shi dai da gaske yake. Daga wannan haɗuwar shi kenan ya ce zai aiko da magabatansa domin su nema masa izinin fara zuwa wajena zance. Ban musa masa ba, na ce ya aiko iyayensa. Bayan ya aiko iyayensa ne sai mahaifina ya kirawo ni. Kasancewar mahaifina yana son abin duk da 'ya'yan bayani akan ra'ayina, akan ra'ayin iya ina son sa, sai ya fuskanci ina son sa, sai ya ce babu damuwa, ya yi masa izini akan ya fara zuwa wajena zance. Na farin ciki matuƙa da abin da mahaifina ya faɗa. Ismail ya fara zuwa zance gurina kullum, wayarsa ta daban, ta rana daban, ta daddare daban. Muka shaƙu sosai, na kasance bana iya awa guda ban ji muryarsa ba, kasancewar na taso gidan gata da kuma arziki daidai gwargwado. Sai ya zamana samarin da suke zuwa wajena 'ya'yan masu da hali ne. Doni kuma saboda ina son Ismail tsakani da Allah, na ce ba zan taɓa juya masa baya ba. Ya kasance na kori duk wani saurayi da zai zo wajena da maganar soyayya. A kwana a tashi muna ta ƙara shaƙuwa da juna, ban taɓa raina kyauta daga hannunsa ba duk ƙanƙantarta. A haka dai Allah ya fito wa da 'yar uwata manemi, shi ma ya aiko da magabatansa akan su nema masa izinin zuwa wajenta. Wajenta wanda ya fito gun 'yar uwata shi ya kasance mutum ne mai hali, yana da kuɗi. To duk kyautar da zai kawo 'yar uwata ban taɓa la'akari da cewa ni ban samu kamar ta ba. A kwana a tashi aka kawo wa 'yar uwata toshe, sai nake faɗa wa Ismail ko zai kawo min, sai ya ce ba shi da halin kawo min toshe. A haka na haƙura, 'yan uwana ana ta surutu akan hakan, amma ko kaɗan bai dame ni ba, kasancewar ina son shi tsakani da Allah. Haka kuma muka ci gaba da rayuwa da shi cikin so da ƙaunar juna, har Allah ya kawo lokacin da aka kawo kuɗin aure na ni da 'yar uwata. Aka saka lokaci guda na aurenmu. A kwana a tashi ana ta zancen yin aure, ana ta shirye-shiryen yin aurenmu. Idan na tambaye shi na maganar aure sai ya ce min ba shi da hali. A haka dai har na haƙura na faɗa wa iyayena su yi min cikin rufin asiri. A kwana a tashi ana ta zancen yin aure, ana ta shirye-shiryen aure, komai idan na tambaye shi na maganar aure sai ya ce min ba shi da hali. Haka zan haƙura na faɗa wa iyayena su yi min cikin rufin asirin da Allah ya yi musu. Lokacin biki ya taho, ana ta shiri dai ba a fasa ba. Aka kawo lefe, to a nan ne Ismail ya iya ƙoƙarinsa. Ya fitar da ni kunya a lefen saboda lefen ya yi kyau, kowa ya yaba da lefen. Ana cikin haka sai na ga 'yar uwata an kawo mata komai na biki daga gurin angonta. Duk wani abu da ango zai ba amarya 'yar uwata an bata, amma ni idan na tambayi nawa sai ya ce min ba shi da hali. Amma idan ya samu zai bani. A haka dai ina ta sa ran zai bani har Allah ya kawo mu ranar biki. Ranar biki ta zo, haka iyayenmu suka yi mana komai iri ɗaya da 'yar uwata, kuma suka yi mana komai kama da wajen fati, abinci da abin sha, komai dai na shagalin biki, ba tare da an ce wa angwaye su kawo komai ba. A haka dai aka ƙara kowacce aka kai ta ɗakin mijinta. Rayuwar aurena da ni da Ismail, alhamdulillah, yau Allah ya mallaka mana junanmu.
A matsayin ma'aurata cikin rufin asirin Ubangiji, haka za mu ci mu sha, kuma kasancewa ta ina sana'a ta kwalliya, kuma a lokacin ina dab da kammala karatu na digiri. Yau da gobe ba daɗi, yau haka dai na zauna. Allah dai ya sani ina ƙaunar Ismail tsakani da Allah. Zan iya zama da shi a duk halin da yake ciki, a halin akwai, a halin babu. Saboda na san arziki da talauci duk na Allah ne. Wata rana Allah zai azurta mijina fiye da tunani. A haka har na samu cikin ɗiyarmu ta fari. Duk wani laulayi haka na jure da duk wasu wahalhalu na samun ciki. Wata ran kuma gidanmu zan tafi, a can zan ci na sha sannan na dawo gida. Haka idan rashin lafiya ta kama ni zan kai wa mahaifina takardar maganin ya gani ya siya min. Tunda nake ban taɓa zuwa na faɗa wa iyayena halin da nake ciki ba. Wata rana haka zan fito ba ni da kuɗin motar da zan dawo da kaina. Sai cikin hukuncin Ubangiji Allah ya kawo min mafita. Haka dai na ci gaba da zama sai da ta kai ta kawo mahaifina idan na je gidanmu kallo ɗaya yake min ya ce akwai abin da yake damunki. Kin ƙi ki faɗa min. Haka zan dake na ce masa babu komai. Ina zaune lafiya da mijina. Haka dai zai amsa min ba don ya yarda ba. Idan zan tafi ya kawo kuɗi ya bani na ta murna. Ƙarshe ina tafiya na danƙa wa Ismail kuɗin nan. Wanda ƙarshe da shi za mu yi kuɗin abinci, da shi za mu yi kuɗin adaidaita sahu, sannan mu sai abin da za mu yi abin amfani da shi. A haka dai muka ci gaba da rayuwa har Allah ya sauke ni lafiya, ya bani ‘ya mace, aka yi suna a daddafe. A haka dai rayuwa kullum yau idan an samu faraga gobe a koma 'yar gidan jiya. A kwana a tashi sai aka tashe mu daga gidan da muke ciki. Na kwaso kayana na dawo da shi gidanmu. A lokacin ina cikin jinya bani da lafiya don har ta kai daga komawa gidanmu jinya. A haka na koma muka ɗebo kaya na dawo gidanmu da zama. Shi ma ya kwaso kayansa ya koma gidansu da zama. Kullum yakan kwantar min da hankali akan cewa ba za mu yi wata ɗaya ba zai sama mana gidan da za mu zauna. Kwanci tashi asarar mai rai har muka kai wata 5 ana haka bai sama mana gidan ba. Kuma kullum zai zo gurina, kullum ina nuna masa kulawa duk da ina gidanmu, ina kuma ƙara kwantar masa da hankali cewa ni ina tare da shi. Kuma don Allah kar ya rabu da ni, komai rantsi komai wuya ni zan zauna da shi. Haka zan tsuguna ina ba shi haƙuri cewa kar ya rabu da ni, kuma kar ya damu da maganar da mutane suke yi, arziki da talauci duk na Ubangiji ne. Ana cikin haka sai Allah ya mahaifina rasuwa, shikenan kuma dama ta samu Ismail. Ya miƙe ƙafa, ashe ni ban sani ba jira yake yi a raba mana gadon mahaifinmu na siya mana gida. Wannan labari ne ya karaɗe gari cewa yana jira a raba mana gado sai mana gida tunda unguwanninmu ɗaya. Da jin haka sai ban ɗauki maganar da gaskiya ba saboda da zuciya ɗaya nake magana ta zama da shi. Sai magana ta fito, ai ba man ba da gaskiya ke zama da ni ba saboda dukiyar mahaifina ne za a raba mana gado. Sai abin ya fito ga abin da ake ta faɗe ake ta faɗe har ta zagayo kunnensa. Masu sauraro kun san me ake faɗi? A wannan lokacin da na same shi da wannan maganar sai na ce mai Ismail mijina ka yi haƙuri. Lokaci yana nan ba yanzu za a raba mana gado ba. In an raba mana gado abuna naka ne. Insha Allahu ka kwantar da hankalinka. Daga nan ne sai na ga ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Cewa ina can ina yaɗa shi da ‘yan uwana wai yana jiran gado na na siya mana gida. A ƙarshe dai na dinga ba shi haƙuri. Bayan ya tafi mai sauraro sai gashi ya turo min da takardar saki ta biyo baya. Ƙarshen labari na kenan. Da fatan ‘yan uwana mata za ku kiyaye. Idan za ku yi so kar ku zurfafa so, saboda idan ka zurfafa so yakan zamo ƙiyayya. Sannan idan za mu yi so mu yi shi saffa-saffa. Idan za mu yi ƙi mu yi shi saffa-saffa. Sannan maza ina roƙonku idan za ku yi so ku yi don Allah. Kar ku yi so don wani abin, saboda wani abin na duniya yana ƙarewa ya barka da mutum. In dan fari kake son mutum ko don dukiya, duk suna ƙarewa su barka da mutum. Ka so mutum don zatin Allah, sai Allah ya taimake ka. Sai na ji daga gare ku. Allah ya ƙara mana Subscription da ɗaukaka, amin.